Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin gida da na ƙasashen waje a cikin wannan lokaci da ya gabato na kokowa ta gargajiya a can birnin Difa. Dalilin wannan haɗin kai da dalilin a haɗa kokowar gargajiya a cikin ƙasar Nijar, ana nuhin haɗin kai 'yan ƙasa duk inda yake ba rabuwar kanunsu ba. Dalilin haka za mu shaida muku cewa lokaci da aka ɗiba na kokowa haƙiƙa ya saka kai. Dalilin haka za mu tako a cikin idon basira abinda mun ka sani wanda zai ƙayatar da kokowar Nijar ta ci gaba ba ta koma baya ba. Za mu tabbatar san muku cewa wannan ka da ta zo ga bara wanda ya biɗi raba kanun 'yan ƙasa jiha zuwa jiha, to wannan abin ana nan an nema mishi magani. Abin da an magani sai kowa shi tsaya da idon basira hijiya mi dalilin abin da aka haɗa kokowa don haɗin kai, mi dalilin kokowa tana son ta koma gaba a cikin ƙasar Nijar. Shi kuma ba haka an nuhin mahukunta ba. Sai ku tsaya da idon basira ku diba kokowa ta da shin mina na tannuha ƙaƙana take lokacin da Labo Mai Ƙaho ke tashi a cikin Nijar, wanda in ruwa za kasha sai ka gane cikin ruwan nan, sai da zamani ne ya yi ya wuce. Langa-langa hakanan, Bala Haruna hakanan, dukkan wani ɗan kokowa da ya tashe, to zamani na ya biyo ya wuce. Dalilin haka aka ce 'yan kokowa masu gama horutta a gama horutta biyu ana ta mirɗe-mirɗe. To shi yasa aka ce ku tsaya ku nazarta ku dibi kokowa Nijar farkon ta kakana ta kanuhi. To wannan kama horutta da aka yi ana mirgiɗawa dukkan su, ku tsaya ku nazarta ku gani ku ji yadda aka murƙusa ƙato a kama shi, babu inda za a kama harci ne. Saɓanin kokowar yanzu da ya zan horutta ne aka kamawa, kuma nan cikin hili inda an ka busa, daga nan albitir ya rabu da shi tsaye sai dai ya ruga da gudu saboda gar a kilme shi. Amma yanzu saɓanin 'yan kokowa na yanzu da an busa sai su tuni bahu su zo bahu shi a gaje su. To wannan 'yan kokowa aka ce su nazarta su tsinkaya su ga kokowa wadda an kai da wadda 'yan kallo ke son su gani, saɓanin ta yanzu da takaici sai dai shi kashe ka. Dalilin haka aka ce 'yan kokowa su motsa, su motsa, su girmama abin da suka yi, su sa shi ga kansu, su san wannan abin da aka komawa jikin bahu ba shi aka kokowa ba.